Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske, kashi na 28. Wai da gaske shi ma'aikaci ne a Grotech AI Center? Ta tambaya, cike da fatan kada Allah ya sa Liam ya ce mata eh, dan idan har ya amsa, zuciyarta za ta iya bugawa don takaici. Sai dai kuma fatan nata bai karɓu ba, dan Liam kam zama ya gyara, cike da zumuɗi ya shiga faɗin. Kwarai da gaske, babban ma'aikacin da suke ji da shi kuwa. Lokacin da muka gama university, kowa shi ya nemi aiki da kansa, amma Rafiq companies ne suke neman yin aiki da su. Kuma yanzu haka zancen da nake miki, na ji an ce AI humanoid robot yake shirin kerawa. Nadira ta ji kamar numfashinta ya fice fit tare da maganar Liam. Ya aka yi ta sakaci irin wannan? Tana ganin kashi ta taka da rana. Miƙewa ta yi, ta binciki wata kimone da ke aje a gefe, ta saka a jikinta, sannan ta yafa mayafinta. Liam na tambaye ta inda za ta je, amma ko ta kansa bata bi ba ta fice. Tsayawa ta yi a ƙofar gidanta tana kallon gate ɗin gidansa. Ji take yi kamar zuciyarta za ta buga. Wayarta ta ɗago ta shiga kiransa, amma ba amsa. Tana tsaye a gurin wata kyakkyawar sabuwar bakar mota ta yi fakin a daidai ƙofar gidanta. Kallon mota kawai ta shiga yi. Kwakwalwarta na faɗa mata cewar motar sabuwa ce. Kasancewar gilasan motar baƙaƙe ne, yasa bata iya ganin matuƙin motar ba. Tsayuwarta ta gyara tana jiran fitowar na cikin motar, dan kaf cikin samarin da take da su babu wanda yake hawa irin wannan motar. A hankali gaba ɗaya ƙofar mazaunin direba ta buɗe. Rafiq Ahmad Muhammad Ram ya fito daga cikin motar, sanye cikin grey suit da farar long sleeve Oxford shirt, sumar kansa cikin askin taper fade. Fuskarsa babu gemu kwata-kwata, wanda hakan ya bawa kyansa na ainihi damar bayyana a fili. Maimakon ɗazu da yake sanye da farin glasses, yanzu baki ne manna a idonsa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Lokacin da kwakwalwar Nadira ta faɗa mata cewa wannan Rafiq ne ya fito daga cikin wannan tsadaddiyar motar, kasa yadda ta yi, sai ta ji tana shirin faɗuwa. Ba tare da ta ankara ba ta ji an riƙo hannunta, sannan an tsayar da ita. Da sauri ta kalli fuskarsa tana jin kamar ta amaye zuciyarta ta ƙirjinta ta huta da bugun da take mata. "Hey Lashimoni, careful!" Ya faɗa cikin murya mai daɗin saurare. Nadira ta rintse idanunta tana jin kamar za ta fashe. Ta kasa yadda, wallahi ta kasa yadda. Wai wannan kyakkyawar Rafiq ɗin shine wanda ta yaudara? Kai, rashin sa'a bai yi ba. Rafiq na murmushin gefen baki ya cire glasses ɗin idonsa. Tattoo ɗin wuyansa ya sosa yana kallon Nadira da ta kasa sukuni. "To ya kika ji girgizar? Kin jijjiga ba?" "No." Ya ɗan yi fasali yana girgiza kansa, sannan ya ci gaba da faɗin. "Bai kamata ki jijjiga daga ɗan wannan surprise ɗin ba. Ban nuna miki komai ba har yanzu. Ke tunaninki shine samun kuɗi a hannun samari ta hanyar ba su kanki shine burgewa. Ni kuma a gani na soyayyar gaskiya wadda za ta isar da kai zuwa ga aure ita ce burgewa. Menene laifina dan na soki? A koda yaushe burina shine na aure ki, na ɗauke ki na koma Najeriya da ke, na tarare ki kamar kwai. Nadira, ban taɓa soyayya ba sai a kanki. Da farko da kika fara kula ni na ɗauka cewa da gaske sona kike yi, ashe ba haka ba ne. Wasan kura kike son bugawa da zuciyata, kuma kin buga wasan yadda ya kamata. Dan kin yi nasarar karya zuciyata gida biyu. Amma ki sani, idan har akwai uwa irin ma a tare da ni, to babu wani abu kuma da zai ƙara karya min zuciya." Ya dakata yana kallon crocodile tears ɗin da take yi. Ya yi murmushi sannan ya ɗan matsa kusa da ita. Ya rankwafa setin fuskarta, ya kai yatsansa ya lakato hawayen nata yana kallo. Ya miƙe yana kallonta. Ita ma kallon nasa take, zuciyarta na mata raɗaɗi. Ita ko me za ta faɗa wa Rafiq ya sake yadda da ita? Hawayen ƙarya. Ba na jin akwai zuciya a ƙirjinki, Nadira. Wataƙila gurin adana zuciyar fanko ne, ko kuma dutse aka aje miki, saboda baki da feelings. Baki san so, ƙi ko abota ba. Ke dai burin ki samun kuɗi kawai. Gani kike yi kamar babban gida, motoci da tarin dukiya su ne soyayya. Kin yi wa soyayya gurguwar fahimta. A gani na samun fili taki ɗaya a cikin zuciyar wanda kake so shine soyayya. Ba dole sai na samu babban fili ba. Taku biyu ma kawai ya ishe ni gina ɗan ƙaramin gidan da zan riƙa killace soyayya ta a ciki. Sannan a hankali wannan ƙaramin gidan zai riƙa bunƙasa ta yadda zai mamaye zuciyar gabaki ɗayanta. Sai kuma ya shiru yana jinjina kai. Kin yi wa kanki, saboda yanzu ke ce babban sifili ba Rafiq ba. Daga haka ya juya ya bata a tsaye a gurin tana sakin kuka mai sauti. Ba wai kuka nadama ko jin ba daɗin ɓata wani rayuwa da ta yi ba. A'a, kuka ne irin na hango tarin asarar da ta yi saboda rabuwa da Rafiq. Kuka take yi na rashin madafar dafawa don dawowa cikin rayuwarsa. Hankali kwance Rafiq ya ci gaba da tuƙa motarsa, don ya fitar da wannan wutar da ta kunna a cikin zuciyarsa. Ya riga ya amayar da duk abin da yake bakinsa. Da haka yake jin sa saka yau, kamar wanda ke dakon duniya a kansa. Yanzu kuma aka samu wani ya taimaka ya sauke masa. Daga unguwarsu gidan limamin da ke jansa sallah ya wuce, inda ya ce ya danka masa kyautar motar da ya samu. Imam ɗin har da kukansa, shi da matarsa da kuma mahaifiyarsa suka riƙa sa masa albarka da addu'o'i.
Ransa fa sai bar gidan ya hau taxi wadda za ta dawo da shi gida. Dan shi a yanzu baya buƙatar wannan motar. Imam ɗin ya fi shi buƙata. Kuma dama tun sanda ya gan shi yana hawa taxi ya yanke shawarar siya masa mota. To sai kuma faɗuwa ta zo daidai da zama. Da haka ya kyauta da motar tun kafin ya je ya nuna wa ma. Saboda ya san koda ta ji abin da ya ba za ta ce komai ba, face ta saka masa albarka. Shi da zai koma ƙasarsu ma me zai yi da motar bayan yana da wata a can? Ko da ya dawo nan ɗin ya fi son yawo akan kekensa, ko ba komai yana motsa gaban jikinsa ne. Ina alfahari da kai, cewar ma tana rungume shi sanda ya dawo gida. Suit ɗin da ya cire ya ajiye akan sofa yana sumbatar goshin ma. Ni ne zan yi alfahari da samun uwa kamar ki. Ma da a ce sauran iyayen duniya kamar ki suke, da babu ɗan da zai yi maraici. Ma ta yi murmushi tana kwanciya a ƙirjinsa. Uban ‘yan falsafa. Ba falsafa ba ce ma, ina alfahari da ke. Yanzu dai ki ci gaba da shiri, don ina da tabbacin nan da jibi jirgin mu zai tashi. Ma ta gyaɗa kanta tana ɗagowa daga jikinsa. Abdurrahman fa, ko shi ba yanzu zai koma ba? Kafaɗinsa ya ɗage yana ɗaukar suit ɗinsa a inda ya aje. Ya ce sai ya ƙara sati, da haka mu ba jiransa za mu yi ba. Ma ta gyaɗa kanta. Kasancewa ta san shi Abdurrahman ɗin a gidan ƙanin mahaifinsa da ke aiki a nan ɗin yake. Dan ya ce zai ƙara sati ba wata matsala ba ce. Suraj. A yau ne ya yanke shawarar zuwa ya fitar da abin da yake ransa, bayan shawarar da ya yi na tsawon satuka. Daga ƙarshe yanke cewa zai je ya samu Fa'iza ya nemi aurenta, idan Allah ya sa shi mai sa'a ne sai ta amince. Da wannan tunanin ya fito daga motarsa, bayan da ya faka ta a harabar kamfaninsu. Ya fito yana furzar da huci. Sanye yake da black jeans da farar t-shirt. A hankali ya soma takawa yana nufa cikin ginin kamfanin. Da kowane taku da yake, zuciyarsa na ƙara bugawa fiye da kima. Tsoro yake ji, kuma tsoron ba na komai ba ne face kin amincewar Fa'iza game da aurensa. Kai tsaye ofis ɗin sakatariyar Daddy ya nufa, dan ya san a can take. Ko da ya isa jikin ƙofar ofis ɗin sai ya tsaya yana kallon ƙofar. Kamar ce masa aka yi wannan ita ce Fa'iza a tsaye a gabansa. Sai da ya ɗauki dogon numfashi ya sauke, sannan ya kai hannu ya buɗe ƙofar. Buɗe ƙofar tasa ta yi daidai da fitowar Fa'i daga cikin ofis ɗin. Hannunta riƙe da iPad tana duba wani abu. Hakan ya sa bata lura da shi ba har suka kusa yin karo. Jin ta bugi mutum ya sa ta ɗaga kanta ta kalle shi. Lokaci guda ta yi murmushi, wanda ya kusa tsinka zaren da ke haɗe zuciyar Suraj. Shi tun da yake bai taɓa mata kallon ƙurilla irin na yau ba. Kallon fuskarta kawai yake ci gaba da yi, yana tambaya kansa me yasa tun farko ba ita zuciyarsa ta fara so ba. Ko da yake sai da ya gadi ya sannan ya ganta. Sorry yallaɓai, ban lura da kai ba ne. Idan sai ya limshe sannan ya buɗe. Tun daga sanda ya yanke shawarar zuwa gurin, da sanda ya fito daga motarsa, har zuwa sanda ya tsaya a gaban ofis ɗinta, babu santa a zuciyarsa. Amma yanzu kawai, yanzu da ya buɗe ƙofar ya ganta, har ta kusa bige shi, ya ji cewar akwai wani abu mai girma game da ita da ke wanzuwa a cikin zuciyarsa. Fatansa Allah ya sa ta amince da shi, dan idan har Fa'iza ta ce ba ta son sa, ko tana da wanda take so, to ba lallai sake soyayya ba. Idan ba abin da zaki, za mu iya zuwa mu yi magana? Ya faɗa, gira Fa'i ta tattare guri guda. Da yadda aka yi magana zai mata akan Diya, don haka sai ta gyaɗa masa kai. Eh, amma da fara zan kai wannan saƙon ofis ɗin manaja, zan kuma ɗauki izinin oga, idan ya amince sai mu je. Saurin katse ta yi da faɗin, a'a, ki kai saƙon ofis ɗin manaja, amma neman izinin Daddy karki. Mamaki ya so kama ta. To me yasa zai ce kada ta nemi izinin shugabanta? Idan shi ya kasance ɗansa, ita kuma aiki take yi a ƙarƙashinsa. Yanda mahaifinsa ke bawa aiki muhimmanci, ba ta jin zai ji daɗi idan ya neme ta ya tara ba ta cikin kamfanin. Ganin kamar ba za ta amince ba ya sa Suraj maraice fuska. Please Fa'iza. Kanta kawai ta gyaɗa sannan ta raba shi ta wuce. Zauna, cewa sai yana ja mata kujera, yayin da suka shiga wani restaurant da ke kusa da kamfanin su. Fa'ida har yanzu mamaki bai gama sakinta ba, ta dube shi, sannan ta dubi kujerar da ya ja mata, ta haɗiye yahu da ƙyar, a sanda ƙwaƙwalwarta ta faɗa mata wani zance daban da bata jin zai kama hankali. Zaman ta kamar yadda ya buƙata, shi kuma sai ya zagaya ya zauna a ɗaya kujerar yana kallon ta. Juice kawai ta buƙata kuma yasa aka kawo mata, sai kuma ta kasa sha. Dan ta ƙagu ta ji me ke tafa da shi, abinka da jami'in tsaro, ta yanayin fuskarta kawai ya gane haka, da haka sai ya gyara zamansa tare da yin gyaran murya. Wata magana ce nake so mu yi da ke, Fa'iza. Dubansa ta yi kawai, jin yadda yake ƙara tausasa muryarsa, kamar wani mai magana da budurwarsa. Ji ta zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske. Don wannan batun irinsa ne wanda zuciyarta ta yi a ɗazu. Sai dai ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne, Diya yake so ba ita ba. Kuma ita kanta ta san cewa Diya ta fi ta kyau. Da haka ba abu ba ne mai yiwuwa namiji kamar Siraj ya so ta don ya rasa Diya. Sai dai maganarsa ta gaba ita ta ƙaryata wannan zaton nata. Ta yi rugurugu da wannan ginin da take. Sannan ta ƙara ƙarfafa ginshiƙin zancen santa yake fiye da wanda ta gina a farko. Suraj ya ci gaba da kallon fuskarta. Idan har babu wani a cikin rayuwarki, idan har babu wanda kike so, Idan har baki da wanda ke son ki, ina son ki bani damar aurenki. Tauƙir. Kwance yake akan gadon ɗakinsa yayin da kansa yake kan cinyar Diya, hannunsa riƙe da wani novel yana karantawa a fili. Ita kuma Diya ta jingina bayanta da jikin gado. Ta yi shiru kawai tana sauraron sa. Kasancewar yau weekend, shi yasa ba inda ya fita. Ko da ya dawo daga masallaci, gym ɗin gidansa kawai ya je, ya dawo ya kwanta ya shiga karanta wannan littafin. Fatan dai kina jin daɗin littafin? Ya tambaya yana ɗagowa da idonsa. Ta yanda ya samu damar kallon fuskarta. Diya ta yi murmushi tana girgiza masa kai. Ka ci gaba. Bata gama rufe bakinta ba wayarta ta yi ringing. Hakan yasa suka kalli wayar a tare. Tana shirin miƙa hannu don ɗauka ya riga ta. Sai da ya fara duba sunan mai kira sannan ya furta a fili, Fa'i. Makoko. Har Fa'i ta koma gida bata samu damar warware kullun da ke cikin zaren maganar Suraj ba. Gaba ɗaya ya ɗaure mata kai da sasaran da bata jin za ta samo bakinsa bare ta kunce. Ko da ta shiga cikin gidansu sai ta kasa sukuni. Daga ta ɗan zauna shiru na mintuna sai ta fara tunanin maganarsa ta ɗazu. To me zai sa ya ce yana son aurenta? Bayan ita ta san Diya yake so tun farko. Ba ma soyayya ya nemi su ba, aure ya furta mata kai tsaye. Anya za ta iya yarda da shi kuwa? Saboda ba ta da tabbacin da gaske aurenta yake son yi. Gani take kamar yana son huce haushin rashin samun Diya ta hanyar aurenta ne. Da dai ta yarda da aure irin wannan kuwa, ta gwammace ta kai ƙarshen rayuwarta ba tare da ta yi aure ba. Wannan katin na ɗauke da lambar wayata. Ki kira ni duk lokacin da kika gama yanke shawara. Abin da ya ce da ita kenan a ɗazu. Hakan ya sa ta janyo jakarta da ta saba zuwa gurin aiki da ita. Ta fito da katin, ta shiga juya shi a hannunta. Ƙwaƙwalwarta na ƙara natsewa cikin lallausan yashin tunani. Da sauri ta ɗauki wayarta a lokacin da zuciyarta ta bata shawarar kiran Diya. Fa'iya kike? Faɗin Diyan bayan ta amsa wayar. Fa'i ta miƙe tsaye, sannan ta fita daga cikin gidansu. Ta tsaya a jikin rumfar gaban gidan tana sauke ajiyar zuciya. Diya da ta sako daga kan gadonsa bayan Tauƙir ya ɗaga ta, ya ce mata zai je ya dawo, ta tattare gidanta guri ɗaya. Fatan kina lafiya? Ta kuma tambaya jin shirin yayi yawa. Ba tare da sanin dalili ba, Fa'i ta ji ƙwalla na cika idanta. Diya. Jin muryarta na rawa cikin kiran sunan nata yasa hankalin Diya ya ƙara tashi. Fa'i, me ya faru? Mama ce? Ko su Aliyu ne? Ko Musa ne? Ta jero mata tambayoyin. Hankalinta na ƙara nisa da gangar jikinta. Daga ɗaya ɓangaren Fa'i ta girgiza kanta. Ko kaɗan, yau ba kowa ba ne. Kawai dai yau da na je gurin aiki. Daga nan ta zayyane mata duk abin da ya faru tsakaninta da Suraj. Diya ta ja tsaki tana sauke ajiyar zuciya. Jin ta yi tsaki ya sa Fa'i a kogin tunani. Yanzu na faɗa miki abu irin wannan shine zaki min tsaki? Fa'i ta tambaya cikin raunin murya, Diya ta dafe wuyanta. Haushi kika bani ai. To dan Suraj ya ce yana son ki, menene a ciki? Ke fa da kanki kike yaban halayensa, har kina cewa ni yake so. Ashe ba haka ba ne, ke ce dai wanda yake so. Fa'i ta daga kanta sama tana haɗiye ƙwallarta. Wallahi tun farko ke yake so ba ni ba. Ba ki ga halin da ya shiga ba lokacin da na faɗa masa cewar kin yi aure. Yanzu kuma sai ya zo min da wannan batun. To ko ni yake so, wannan ai ada ne. Yanzu kuma ya dawo ya ce ke yake son aure, sai ki amince, me aibinsa dan Allah? Fa'i ta girgiza kanta. Ba shi da wani aibu. To don haka sai ki ba da kai bori ya hau kawai. Kuma fa ke da bakin ki kike faɗa min kalar karamcin mahaifinsa. Me zai sa yanzu ki ki amincewa da auren ɗansa? Ba za ki gane ba, Diya. Ina jin tsoron abin da zai biyo baya idan har auren manufa zai yi da ni. Diya ta yi saurin katse ta. Ke, ki sa a ranki babu abin da zai faru sai alkhairi. Fa'i ta samu guri ta zauna, har yanzu bata gama gamsuwa da wannan batun ba. Diya, su mama fa? Ta tambaya kwalla na salalo mata, cike da mamaki Diya ta ce, "Ban gane ba. Me ya samu su maman?" Fa'i ta girgiza kanta tana sunkuyar da shi ƙasa. Babu abin da ya same su. Kawai dai ina tunanin idan har na aure me zai faru da su. Kada ki manta fa ni ce nake kula da su. A wannan gaɓar kam Diya shiru ta yi, don ita ma bata hango hakan ba. A take ta ji tausayin ƙawarta ta ya rufe ta, sannan kuma tausayin kanta. Dan ita Fa'iza na da mama da Aliyu da kuma Sadiq, ita kuma fa ba ta da kowa, kowa nata ya ƙare. Fafi da Gigi sun tafi sun batta. Iyayenta na gaskiya ma bata san su ba. Ike ne da kuma Tauƙir kaɗai take da. Kada ki damu Fa'i, insha Allah Allah zai ba mu mafita. Ke dai kawai ki ce da shi kin amince da auren nasa. Fa'i ta girgiza kanta tana share kwalla da ɗaya hannunta, wanda bata riƙe wayar da shi ba. Har yanzu ina da ja akan wannan shawarar. Ki bari na yi magana da mama tukunna, abin da ta ce shi zan yi. Hakan ma yayi, don Allah ki kula da kanki, sannan ki gaida mama. Fa'i ta gyaɗa kanta, daga haka Diya ta sauke wayar. Tana juyowa Tauƙir na shigowa ɗakin. Cak ta tsaya tana kallon sa yayin da shi ma ita yake kallo.
Idan babu abin da zaki, ki shirya saboda za mu je duba Jamil ne da Ikra da kuma su Kabir. Shi ne nace ke ma ya kamata mu je tare. Wayar hannunta ta aje akan gado tana amsa shida, babu abin da zan yi. Okay, ki shirya sai mu tafi. Kanta ta gyaɗa tana zama a bakin gado. Don wannan wayar tata da fa'i, ta fama mata ciwon rashin sanin ahalinta da bata yi ba. Ba tare da sanin dalili ba, fuska wannan matar ta faɗo mata a cikin ranta. Wannan matar da suka taɓa haɗuwa a bakin titi. Wannan matar da ma'aikatan asibitin masu fama da ciwon ƙwaƙwalwa suka kama. Haka kawai sai fuskar matar ta shiga kiɗa a idanta, tana komawa, Yoruba girl. Muryar Tauƙir ta katse mata tunani, da haka ta ɗago ta kalle shi. Tsaye yake daga gefenta yana kallonta. Lafiya? Ta haɗiye yahu sannan ta gyaɗa masa kai. Shi ma nasa kan ya gyaɗa mata, sannan ya miƙa mata hannunsa alamun ta riƙe. Hannun nasa ta kalla, sannan ta kalli fuskarsa. A hankali ta ɗago da nata ta saka a cikin nasa. A natse ya miƙar da ita tsaye, kafin ya matso da ita jikinsa dab. Yana so su haɗa ido amma ta ƙi yadda. Kina cikin wata damuwan ne? Ya tambaya dan bai yarda da yanayin da ya same ta a ciki ba. Ta girgiza masa kai tana son kaucewa haɗa ido da shi. Magana nake so mi fuki. Kallonsa ta yi, sannan a hankali ta saka hannunta cikin nasa da ke ƙasa. Mamaki ya kama shi. Da haka ya kalli hannayensa da ta riƙe. Kafin ya dawo da dubansa kan fuskarta, yana riƙe nata hannayen. Bisa ga mamakinsa sai ya ga idonta ya tara ƙwalla. Mr. Perfect. Ta kira sunan idanunta na ƙara tara ƙwalla. Na'am Fuki. Ya amsa yana son jin damuwarta. Kanta ta sunkuya ta kalli hannayensa da ke riƙe da na juna. Sannan ta kalli fuskarsa, kuma a lokacin ne ƙwallo da take riƙewa ta sako. Ina so kaman alƙawari kan ba za ka taɓa rabuwa da ni ba. Junior, ka san cewa ban da kowa bayan ike ne. Gigi da Papu ma ba iyayena ba ne na gaskiya. Don Allah ka ci gaba da sona kamar yadda ka fara. Ka ci gaba da bani farin ciki kamar yadda ka soma. Ba na so ka rabu da ni. A hankali ya cire hannayensa daga cikin nata, sannan ya saka ta a jikinsa ya rungume. Hannayenta ta ɗago ta ɗora akan bayansa, ta ƙanƙame rigarsa ta baya, kuka na son cin ƙarfinta. Kanta ya shiga shafawa yana raɗa mata ya isa haka, a kunne. Sai da ta daina kuka mai sauti, sannan ya ɗago da ita daga ƙirjinsa. Wani ne ya faɗa miki cewa Tauƙir Faruk Aga zai rabu da ke? Ta girgiza masa kanta. To me yasa zaki wannan tunanin? Diya, ni fa saboda Allah nake son ki. Kuma ban fara son ki da in daina ba. My love knows no end. It's eternal. Through joy and pain. Through good and bad. My love is sure. So bana so ki sake tunanin cewa zan iya rabuwa da ke. I will always love you like it's the beginning. Rungume shi tana jin kamar farin ciki ya cika mata ko ina a duniyarta. Kamar babu wani sashi na duniyarta da ya rage wanda bai cika fal da ƙauna ba. Nothing scares me more than losing you. Babu abin da yake ban tsoro kamar rasa ka. Shh, ba za ki taɓa rasa ni ba. Daga wajen ƙofar ɗakin Ikira da Bobo ne ke tsaye, yayin da Ikira ta ɗaga hannunta ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin a hankali. Hakan ya sa Diya saurin ɗagowa daga jikin Tauƙir. Ta ja baya tana share ƙwallon da ta ɓata mata fuska. Waye? Tauƙir ya tambaya, Ikira ta amsa shida. Ni ce. Umma ta gama haɗa abincin, ku zo mu tafi. Sai da ya dubi Diya sannan ya bata amsa. Oke, muna fitowa. Ikira ta dubi Bobo sannan ta masa alama da su je. Akwai wani abu da zaki ɗauka? Ya tambaya yana dubanta. Zan ɗauki veil ɗina. Kafaɗinta ya kama sannan ya zauna da ita a bakin gado, bari na ɗauko miki. Daga haka ya juya ya nufi closet. Jim kaɗan ya dawo hannunsa riƙe da veil ɗin ya bata ta yafa. Sannan ta saka takalmanta ta ɗauki jakarta suka fita. Usafa, London Estate, Lekki. Da misalin ƙarfe 12:30 da minti 2 na rana. Dina. Kwance take akan gadon da ke ɗaya daga cikin ɗakunan gidan. Tana baccin da giyar da ta sha jiya ta saka ta. Kasancewar yanzu ba ta kwana a Aga Mansion. Saboda a duk sanda za ta koma gidan, ji take yi kamar ta yi hauka. Shi yasa ta dawo gidanta na kanta don ta sama wa kanta sauƙi. Wayarta da ke yashi a tsakiyar ɗakin ta shiga ruri. Ƙarar ringin ɗin ya sa ta motsa idanunta a hankali. Sai da wayar ta yi ringin kusan sau huɗu sannan ta samu damar buɗe idonta. Kuma tana buɗe idon nata ciwon kai ya ce mata salamu alaikum. Saurin dafe kan nata tai tana ƙara limshe ido. Ƙara wayar da ta ƙara cika ɗakin ya sa ta kuma buɗe idonta. Cikin magagin baccin da bai sake ta ba ta miƙe zaune tana gwalalo ido. Hannayenta duka biyun dafa da kanta. Idan ka kalli fuskarta sai ka tsorata, saboda yanda maskara da eyeliner ɗin da ta saka suka haɗe da hawaye suka damalmale idonta da fuskarta. Ga yanda janjan bakin da ta saka ya ɓata mata gefen bakinta. Gashin kanta kuma duk ya yamutse, sai ta zama kamar fatalwa. Da ƙyar take iya buɗe idonta, da haka ta sako daga kan gadon, ta laliba ta ɗauki wayar. Ba tare da ta duba sunan mai kiran ba, ta amsa tana karawa a kunne. Hello? Ta faɗa cikin muryar mai jin bacci. Daga ɗaya ɓangaren ƙirjin Hajiya Zai yayi doka da ƙarfi. Dina, Dina, kina ina ne?
Ta tambaya a ruɗe. Dina ta zauna a saman marbles ɗin da ke kyakkyawan ɗakin, tana buɗe idonta da ƙyar, ga kanta da ke mata ciwo. Idon nata ta rufe tana jan iska ta bakinta. Me damu ki da inda nake? Ta tambaya. Don ko a cikin mutum miliyan 1 Momi ta magana za ta iya gane ta. Don Allah kada ki cutar da kanki. Ta faɗa ranta na mata zugi. Ganin kiran ba mai amfani ba ne yasa Dina katse kiran, ta cillar da wayar a nan inda ta ɗauka. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady.